Jama'a, barkanmu da sake saduwa cikin wannan kafa da nake gabatar da darasi cikin harshen Hausa. Sunana Yakubu Muhammad Harun. Batunmu na yau shine zambo. Zambo na nufin dabara ko kuma hikima ta yin amfani da wasu nau'o'i na kalmomi waɗanda suke kasancewa na ɓatanci ko kushe ko musgunawa a cikin waƙa. Akan yi zambo ne ga waƙar da aka yi domin a kambama wani ko wata ko kuma wasu. Daga cikin ire-iren waɗanda ake kambamawa a cikin waƙoƙin da aka yi amfani da zambo sun haɗa da sarakuna ko wasu manyan fitattun mutane masu riƙe da muhimman muƙamai na masarauta. Haka kuma akan yi amfani da kalmomin kushe ne ga waɗanda ake tunanin sun kasance magabta ga sarki ko kuma ga wata masarauta ko kuma ga waɗansu masu riƙe da waɗansu muƙamai. Akan yi haka ne domin a nuna fifiko ko daraja ko martaba ko kuma kimar waɗanda aka yi waƙar domin su. Hakan ya nuna cewa akan samu zambo ne cikin waƙoƙin da aka yi wa fada ko aka yi wa sarauta. Kalmomin zambo na ƙoƙarin fiddo ko kuma binciko waɗansu munanan ɓoyayyun ɗabi'u ne na waɗanda suka kasance magabta ga wadda ake wa waƙar ko ga wanda ake wa waƙar. Kalmomin da ake amfani da su a matsayin zambo sukan binciko waɗansu ɓoyayyun ɗabi'u ne na waɗanda ake wa zambon ko kuma a ce waɗanda ake kushewa a cikin waƙar. Akan yi haka ne domin a nuna cikar martabar wanda aka yi wa waƙa da kuma cancantarsa sama da wadda aka yi wa ko waɗanda aka yi wa zambon. Sannan kuma a yaba wa wanda ya samu sarautar ta hanyar fito da kyawawan ɗabi'unsa, kyawawan halayensa na zumunci, ƙaunar talakawa, kyauta da ilimi da ƙwazo da sauransu. Mawaƙi kan yi zambansa ga duk wadda ya kama, ko da a cikin masarautar yake ko kuma a wajen masarautar. A nan zan dakata cikin wannan shirin, sai mun haɗa darasi na gaba. Ku ci gaba da sharing, ku ci gaba da liking, ku ci gaba da subscribing. Allah sada mu da alheri. Naku Yakubu Muhammad Harun.